أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan shehunnai da sharifai da malamai da sha'irai da kunzumin masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam da muka haɗa a wannan farfajiya, ina gabatar mana da sallama ta addinin musulunci. Ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya tara mu a wannan taro mai albarka, ba da wata manufa ba face ƙara jaddada ƙaunar sayyidina Rasulullahi a cikin zukatanmu, da kuma ƙara gogar da 'yan uwa wanda shauƙi ya cika zukatansu wurin rubuta ƙasidu na yabo da kirari ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, a cikin 'yan mintuna kamar 15 ana so zan ɗan yi magana a taƙaice akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ta alƙalamin Maulana Ashek Muhammad Nasir ibn Muhammad al-Mukhtar al-Kabari al-Kanawi al-Qadiri al-Muhammadi. To wannan bawan Allah Ashek Muhammad Nasir Kabara mutum ne da Ubangiji ya dafa zuciyarsa, ya dafa tsokarsa, kamar yadda yake faɗa, da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun a lokacin ƙuruciya. Kai mutum ne da ma ya gaji ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kabiran an kabiri, domin kamar yadda ya faɗa, yace kakansu Sheikh Malam Umar Kabara, wanda ya taho daga ƙasar Mali, garin Timbuktu a garin Kabara, ya zo da umarnin Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya zauna a Kano, ya zauna a unguwa da ake kiranta a Adakawa da farko. A wannan unguwar akwai sanda ya zauna da shi da abokinsa suna salati ga Annabi. In sun yi salati sai su jefa tsakuwa, in sun yi salati sai da suka cika rijiya da tsakuwa ta salati ga sayyidina Rasulullahi. To kaga kenan ashe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Amirul Jaishi ya shata tun a baba. To a taƙaice, malam Allah ya masa baiwa yana yin magana da harasa guda biyu. Yana magana da harshen Larabci, wanda mafi yawan rubuce-rubucensa na Larabci ne. Yana yin rubuce-rubuce da harshen Hausa, harshen da ya gada a cikin birnin Kano. To akwai kasida da ya rubuta wadda ta ƙunshi baiti 1000, wanda ya kira ta da suna Annafhatul Miskiya fi siratin li ashrafil bariya. Baiti 1000 ne. A cikin wannan kasida ya faɗi wasu baitoci, yake cewa: haza wa qad fakkartu fil aqwali wa kulli ma lin nasi min aqwali wa ma wajadtu malja'an yu'tamadu alayhi am aw manjan ilayhi yu'madu illa janaba Ahmad al-Wasuli khairul anami walid al-batuli. Yace saraftu hammi kullahu ilayhi akhdumuhu tadakkulan alayhi. Malam yake cewa na yi tunani a cikin maganganu na mutane, ice amma ban ga wata mafaka da ake zuwa a fake ba, ban ga wata matsera da ake gudu a dan a tsira ba, ice sai a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a farfajiyar nan tafiyayyen talikai walidul batuli, ice mahaifin wato Nana Sayyidatuna Fatimatu Zahra al-Batul alaiha salatu wassalam.
Ice sarabtu hammi, ice dan haka sai na juyar da nufi na baki ɗaya. Ice komai nawa sai na juyar da shi kullahu baki ɗaya ilaihi zuwa yaban manzon Allah. Ice ba ni da wani abu sai fadan manzon Allah. Akhdumuhu, ne masa hidima, tadakkulan alaihi. To wannan na kawo wannan baiti ne wanda ya a shimfiɗar kasida da i mai baiti 1000, wanda a wannan kasida ba wai da kayan ita ba, a'a, littattafai ya ɗauko, ya ɗauko irin su Jawahirul Bihar, ya ɗauko irin su wato Anwarul Muhammadiyya na Nabahani, ya ɗauko littattafai na tarihi. Da ya ɗauko tarihin shugaba tun annabi yana haske, yana danƙar Ubangiji, har sanda Allah ya bayyanar da shi, har aka sa shi a tsatsan Annabi Adamu, har ya zo tsatsan Nana Amina, har ta haife shi, abin da ya faru yayin haihuwarsa, haka ya dinga bi, ya dinga bi har wafatin manzon Allah. Ya zo magana akan halayensa, ya zo magana akan mu'jizozinsa, ya zo magana akan keɓance-keɓancensa, wanda wannan duk a kasida ɗaya ya yi. Allah Ubangiji ƙara masa rahama. To shi malam a cikin irin ilmai da ya karanta, ya yi karatu a gurin amminsa kuma shehunsa kuma sirikinsa Malam Ibrahim na Tsori. Yace ya karanta littafin Ashifa karatu na tahqiqi da tadqiqi, sai da ya karanta shi sau 31, yana ja ana fassara masa, ya sauke ya koma, ya ja a fassara masa, ya sauke ya koma, ya ja a fassara masa. Wanda saboda naƙaltar da yi wa littafin, sai da ta kai ga malam ya waƙe littafin Ashifa baki ɗaya. Ya rubuta wata kasida ya sa mata Ainul Ijtiba fi Nazmi Khulasati Shifa. Wato a cikin wannan kasida, mu duba mu ga littafin Ashifa tudunsa, amma malam da ya dinga bin sa daga farko, yana bi, yana bi, yana bi, sai da iraire shi ya waƙe shi, wanda wannan kasida da ita yaban annabi tana nan a cikin Subhatul Anwar min Suhbatul Asrar. Abu na biyu daga cikin irin wato ƙoƙari da akwai littafi da malam ya rubuta, sai ya sa masa suna Al'arajun Nadi fi Tashkhisi Zatil Muhammadi, wato tashin ƙanshi na rama a cikin bayanin gangar jikin Annabi Muhammadu. A cikin wannan littafi ya yi shi a zube, sannan kuma ya yi shi a waƙe. Kawai abin da ya sai ya ɗauko shugaba tun daga kansa, gashin kansa, ƙwaƙwalwarsa, ya dawo goshinsa, idansa, ya gangaro hancinsa, bakinsa, gemanyarsa, ya zo wuyansa, ƙirjinsa, cikinsa, har sai da ya dangana da ƙasa yana bayanin annabi kaza ne, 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 annabi kaza ne. Wanda daga ciki abin da yake cewa, ice kana khairul khalqi sayyidina azharal alwani fi du'ji, ice anjalal ainaini fi shakalin ahdabal ashfari fi balaji zajabinin wasi'in hasanin wa ilal irnini wal falaji. Haka ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi. To bayan yayi wannan, sai wata waƙi'a ta faru a Kano. Wace waƙi'a ce? Aka samu wasu mutane sai suka yo wani hoto. Da aka yo hoton, sai aka ce wai hoton manzon Allah ne. Wannan abu ya tada hankalin malam, ya tada hankalin duk wani masoyin annabi. To nan da nan sai ya ɗauko alƙalami, sai ya ɗauko takarda, sai ya fara ƙasida. Yanzu yanzu nan Malam Alwuddadi yake gaya mana cewa ana son in za ka yabi annabi sai ka fare wa Allah ladabi, sai ka fare wa Allah bambaɗanci don ya hore ma ka yabi annabi. Don in bai hore ma ba, baka isa ka faɗi annabi ba. To shine sai malam sai ya kasida, sai yake cewa: Jalla sarki sanka nake, ayyuka na danka nake, jalla raina har abada kai kaɗai kallon ka yake, duk jikina babu ragi, haliki begenka yake.
Bayan ya yi wa Allah bambadanci, sai kuma ya zo ya ce sun yi hoto sun makala, suka ce hotonka yake. Yake bayani cewa wai sun yi hoto sun ce hoton manzan Allah ne. Sai ya ce si da ɗaha bai yi shi ba, kar ka kama, kar ka riƙe. To a nan ya dinga kawo maganganu, lokaci ba zai bani dama ba. Ya dinga sukan hoton, yake cewa ‘yan uwa, dan Allah ku zo ku ga hoton dandaraki mai kafafun manjagara, mai haƙoran manjagara da kafafun fanfalaki, kar ka gan shi kaya amai, mai kumailar kundukuki. Ya dinga wa hoton ba'a tukunna. Bayan ya gama wa wannan hoto da aka yi ba'a, sannan sai yake cewa sai ku saurare lokaci in kuna san yadda yake. Ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurarin falaki, ko azurfa ta yi kaɗan ƙyalƙyalinsa yadda yake. In ya zauna ko ya tsaya, babu surar yadda yake. A taƙaice dai, wannan kasida da ya dinga bi, bayan ya soki wancan hoto, sai ce to jama'a ku saurara in gaya muku yadda annabi yake. Sai ya ɗauko wannan siffofi da aka dinga faɗa, annabi mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya dinga wakewa, ya dinga wakewa har zuwa ƙarshen wannan waƙa. Kaga can ya yi siffofin manzon Allah da larabci, ya yi azube, ya yi a waƙe, sannan ya zo kuma ya siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Hausa. Abu na biyu, idan muka koma ɓangaren sunan manzon Allah kawai, malam ya yi littafi ya sa masa Fathul Qaribi fi Sardi Asma'il Habibi. Shi wannan littafi kowa ya sani, Shehu Jazuli mai Dalailul Khairat ya kawo sunan nakin manzon Allah 201 a Dalailu. Idan ka koma cikin Mawahibul Ladunniya, shi kuma za ka ga ya ƙara su sun doshi 400. In ka koma sharhin Mawahibul Ladunniya na Zarƙani, shi ma ya ƙara. To shi kuma malam da ya tashi, shi ma ya dinga bibiyar littattafai, ya dinga binciken littattafai, sai da ya rubuta sunan manzon Allah 845. Duk sunan naki ne na manzon Allah. Wasu a Taura suka zo, wasu a Injila suka zo, wasu a Zabura suka zo, banda wanda suka zo a cikin Alkur'ani. Sai yi wannan littafi amma da Larabci. To sai ya ga akwai buƙatar waɗanda suke sauraron harshensa su kuma su ji wannan kasida ta Hausa. To sai ya Ɗaha Khairul Wara. Za ka je na cewa Ɗaha khairul wara sayyidi Ahmada, shugaban shugaba, ban ga tamkar ka ba. Ɗaha kai ne uwa, ɗaha kai ne uba, ni marayan ka ne, babu wa babu ba. Ɗaha taskarsa ce wacce ya lulluɓe, jallatun fil azal inda sai ba da ba. Yau a fili yake babatun lulluɓe, yau abin tausayi wanda bai so shi ba. Ɗaha tun Adamu, tun gaban Adamu, ɗaha ne shugaba tun gaban tun gaba. Har ya je can inda yake cewa mi ta sunan nakin ɗaha mai da kai wanda Shaihul Jazu liyu ya rattaba. Haka ya dinga kawo wannan sunaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda isu a waƙe, yana kawo su, yana kawo su, yana kawo su, sai da ya kawo 201 duk a me a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɓangaren da zan taɓa na ƙarshe, malam ya yi yabo ga annabi kuma na bege. Wancan magana ake ta siffofinsa, wancan magana ake yi ta sunannakinsa, wancan magana ake ta halayensa. To sai kuma malam ya yi ƙasida ta shauƙi, ta bege, ƙasida da tun muna yara muke jinta.
Wace kasida ce wannan? Shine kasidar da ake cewa begen Muhammad ya cika min zuciya, a cikin ta ba shauran mahalli ko ɗaya. Wallahi garwashin biɗar sado da shi ya da sassan zuciya wayoniya. Na so kaɗaha kamar ido ga makauniya, ko mariri yadda ya so lafiya, ko san abincin nan ga wanda ya yunwata, ko ruwa mai kishi da ya sha wuya. Haka idin ga maganganu na bege na ƙauna. To kuma wani abin sha'awa, ita wannan kasidar da farko da malam ya yi ta, bayan ya yi abin da ya yi, akwai amininsa, babban abokinsa, shine Maulana Ashek Abubakar Atiku. Shehu Malam Abubakar Atiku yana daga cikin ƙudubai wanda Allah ya hore musu alƙalamin rubutu a ɗariƙar Tijjaniya a cikin birnin Kano. Aminin malami shi malam sanda ya kasidar, abin da ya ce: begen Muhammad ya cika mini zuciya, ya ƙona sassan zuciya wayoniya. An fahimta? To shi kuma Malam Atiku da ya zo sai datsi tsakiyar, ya yi tashdiri. In da malam ya ce begen Muhammad ya cika mini zuciya, shi kuma Malam Atiku sai ya ce a cikinta ba shauran mahalli ko ɗaya, wallahi garwashin biɗar sado da shi. Wannan bai na Malam Atiku ne. Shi kuma malam sai ya ce ya ƙona sassan zuciya wayoniya. Malam ya ce na so ka ɗaha kamar ido ga makauniya. Shi kuma Malam Atiku ya ce ko mariri yadda ya so lafiya, ko san abincin nan ga wanda ya yi wuta. Shi kuma malam sai ya ce ko ruwa gun mai kishi da sha wuya. Duk sanda ka karanta wannan kasidar, to kasida ce ta combination tsakanin babban shehun Kadiriya a lokacinsa, shine Sheikh Malam Muhammad Nasir Kabara, da Sheikh Malam Abubakar Atiku. Sannan daga irin kasidun da ya yi, akwai kasidu nasa na narkewa a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su ya Rasulullahi khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi anta ya muhtaru mustanadi wa ilayka al-yawma munqalabi adda'i anni walidukum fa asa tardawna muntasabi, zuwa ƙarshen ta. Yazo kuma ya Rasulullahi ya sanadi tawwajat ra'sil khadi'atu, zuwa ƙarshen ta. To wanda zan rufe da ita, ita ce kasidar duk da muka fi sabawa, muka fi saninta a wannan lokaci. Wace kasida ce? Ita ce kasidar Rahiqul Hadaratayn wa Nashiqul Haramain, wannan muka fi sani da kasidar Anwaru Wajhika Rahatul Arwahi, wadda ake min laƙabi da ita. Wannan kasida malam ya rubuta ta wato kusa kimanin shekaru a 50 da wajen biyu da suka wuce. Ice kuma ya rubuta ta a Madina a cikin shabbakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kallon muwajaha ta manzan Allah yana rubuta kasida. Da farko da ya tashi, ita kasidar babban abin da ta fi kunsa tawassuli da annabi. Amma kamar yadda kuka sani, shi manzon Allah ba a shiga halararsa kai tsaye, sai ka yi wa Allah fadanci, Allah ya yarda ka shiga, sannan za ka iya shiga. Naka yana tashi sai ce anwaru wajhika rahatul arwahi, ice haskake haskaken zatinka ya Allah shine hutun rayuka. Duk wani rai da ambatan Allah take nutsuwa, kamar da Allah ke cewa ala zikrillahi tatma'innul qulub. Kuma an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in al'amura suka kicincime sai ya ce arihna ya Bilal, ya Bilal, hutar da mu. Ko Bilal sai ta sai kwalla kiran sallah. Da ya kwalla kiran sallah, ko ba lokacin sallah ba ne, manzo Allah sai ya ji wani sanyi. To shine malam ya ce haskake haskaken zatin ka ya Allah shine hutun rayuka. Wa jamalu zatika, kyan zatinka ya Allah, salwatul atarahi, shine mai sunce bakan ciki. Atara jam'u tarahin, bakin ciki. Sai ce to rifqan bina, Allah muna neman tausasawa, Allah ka tausasa mana, Muna so mu shiga halaran manzan Allah. Ka san ita halaran manzan Allah ya danganta ga irin shigar da kai mata. Akwai wanda in ya shiga halarar da ya ji sunan manzan Allah, in ya yi tsalle ya faɗi, sai a zara ransa, shikenan an gama da shi. Saboda in an mata tajallin ba zai iya ɗauka ba. To shi yasa su masana Allah, masana manzan Allah, in za su shiga halarar manzan Allah sai sun fara neman luɗufi, sai ce rifqan bina, Allah ka tausasa mana. Fa qulubuna mamlu'atun, saboda zukatanmu an cika ta bi lazizi rahika, da daddaɗan nan ta giyarka ya Allah, ya lazizar rayi, ya mai daddaɗar giyar ƙauna. Sai malam ya daɗa zubewa a ƙasa, sai ya ce ana lam akun, ice ni ban kasance ba, ina nake? Ice ban kasance ba, wane ni? Babu ni. Amma wa jamalu wajhika lam yazal, zatinka Ubangiji bai gushe ba, yana nan daram. Ragmal ma'atimi, bisa turmuzar makokai, jannatul afra. Nan yayi ishara zuwa shekarar nan da aka yi hadarin jirgin sama, mutane da yawa suka mutu da nan. Sai ce inna abidusu, Allah mu bayi ne marasa kirki, falaisa jaza'una bisu, amma Allah muna roƙo kan ki zama a saka mana da rashin kirkin mu. Fi akhlaqikum bi mubali. To da idin da ya dinga bai tafi dai halar annabi kai tsaye ba, sai fara ɗaukan Makka, ya tawassuli da Ka'aba, ya tawassuli da abin da Ka'aba ta kunsa da abin da Makka ta kunsa. Sannan sai ya koma Madina, ya tawassuli da shabbakin, da abin da shabbaki da abin da Madina ta kunsa. To bayan ya gama sai ya ce ya Ahmad al-Muqtari, ya Ahmad al-Muqtari, anta al-kimiya wa ana faqiruka fastami' li biyahi anu أروى الله. يا خير خلق الله ضرا من له الجاه العظيم وكعبة المهداة. الله. انظر إلي تفضلا وتكرما وغمضني في إجدادك المصراح. رحمة الأرض الله وجمع. يا أيها البحر الغضام والطابع الأمواج فوق الأبحر الطرفاء. أنوار وجهك، أنوار وجهك وجمال ذاتك. Bayan ya yi wa annabi kirari, ice ya Ahmad al-Mukhtari, ya kai Ahmad abin zaɓi, an talkimiya. Ice ai kai ne science, kai ne technology. Yanzu technology shi ya bada abin da aka sa kyamarorin nan za su ɗauke ni, ko na tafi da an buɗe sai a gani. Technology shi ne ake haɗa abu kaza da abu kaza ya tashi abu kaza. To sai malam ya ce ya Rasulullahi, da kai ake haɗawa a je gurin Allah. Duk wanda ya tafi gurin Allah ba ta kanka ba, wallahi korarsa za a yi, ba zai shiga ba. Anta babullahi al-maftu, kullum ri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Ice unzur ilayya ya Rasulullahi, ka dube ni tafaddulan, dan falala, wa takarruman, dan karamci, wa gumudin fi igdadikal misra'i. Can kuma sai ya ce ainan nuzul, gani na zo Madina, to ina masauki, ina zan sauka?
Mala ya ce fa qultu fi sahatikum, sai na ce ni ba ni da wurin masauki sai gurin ka ya Rasulullah. Aina dalilu, waye jagoran da zai kai ni masaukin? Fa qultu da almai, na ce ai ya Rasulullah kai ne. Sai ce inna nazalna ya kiramu alaikum min ghairi ma zadin wala qarahi ma shitumu faltaqbaluni sayyidi fa ana qarihu alayka duna barahi wallahi billahi alazim laysa li min zarratin min fili ali salahi. Saboda kada shiga haƙƙin malamai zan takaita a nan, da fatan ƴan uwa da suka shirya wannan zama Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. التكبير.